Malaman addini duk sun haɗu akan cewa wannan da Imam Bukhari ya ruwaito hadisai a gunsu har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amintattun mutane. Yawwa, amintattun mutane. Ba mutane ne haka kawai a titi aka je aka ce na ji labarin kaza, kai ma ruwaito mana hadisi. Wallahi ba haka ba ne. Kowanne ka je sirarsa, tsayuwar darensa, haddasa ga Alqur'ani, yadda ya fahimci karatu, yadda yake kaza, yadda yake kauracewarsa ga haramu. Amma kai ka zo yanzu kunnen ka kullun kiɗa, idan ka kullun kallon bal, sannan a soki wani malamin da bai san waɗannan abubuwan, amma kuma kai ne a gaba wajen cafke wannan irin zance da tafiya a kansa. Ya kamata in wani zai yi, to ba kai ba ne, kai ka koma makaranta kai karatu. Yace wal manqula anhu, abin da aka ciro daga wanda aka ciro zancen daga gare shi, shi kuma ma'asumi ne. Ka gani, mutane masu ruwaya amintattu, wanda aka ruwaito zancen nasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma'asumi ne, shi kuma la yantiqu anil hawa. Yawwa, duk abin da ya faɗa ba son zuciya ba ne. Duk abin da manzon Allah sallallahu ya faɗa ba son zuciya ba ne. Shi yasa zai zama duk wanda ya faɗi wata magana wadda ta kishiyanci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to labudda ya zama ita ce hawa. Ko ba gane zancen ba? Tunda shi Allah ya tsarkake shi, ya ce la yantiqu anil hawa, shi baya furucin son zuciya. Ashe in wani ya furucin da ya saba wa nasa, to shine son zuciya. Don haka kar ka bari ka gabatar da son zuciya akan wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa wahyun yuha. Malam ya ci gaba da cewa, ku saurari wannan, kuma mun taɓa magana akan ta wannan aya farkon tattaunawar mu akan wannan maudu'i na ta'assubancin mazhabobi. Yace qad aujaba Allah ta'ala ala jami'il khalqi ta'atahu wattiba'ahu. Allah ya wajabtawa jami'al khalqi, ku ji ba, jami'al khalqi, duk halitta, duk halitta wajibinsu su buwa su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kan sayyidina Abubakar har zuwa jaririn ƙarshe da za a haifa kafin rana ta fito daga yamma, ma'ana kafin ranar ƙiyama, kafin ran da Allah zai tada kowa a mutu. Duk wani ɗan adam wajibinsa ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zafi ne wannan zancen? Shine gaskiya. In ba haka ba, kana da matsala a sanin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girma da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tilas kowa ya bi shi, da malaminka da kai, ku ɗunguma, ku gurfana, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine tsiranku. Da shugaban mazhabarka, da shugaban tafiyarka, da shugaban ɗariƙarka, duk ku haɗu ku bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, Allah ta'ala hukunci zai muku na maƙiya wanda ya aiko, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba maganar masoya ba. Haka a tattaru duk abu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qala ta'ala, ga zancen Allah ta'ala: fala wa rabbika, na rantse da ubangijinka. Waye mai rantsuwar? Allah. Ubangijin ne yake rantsewa da kansa, amma saboda nuna darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai idafar rububiyar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shi rabbu ne ga manzon Allah. An gane? Yau ma'ana aka yi idafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka dangana shi zuwa ga rububiyar Allah saboda a nuna matsayinsa. Ina rantsuwa da ubangijinka, la yu'minuna, la yu'minuna, su mutane ba za su taɓa zama muminai ba. Ku ga inda aka faro zancen tuhumar imani. La yu'minuna, ba za su zama muminai ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya kai ne mai hukunci.
Hatta yuhakkimuka. Tahkim shine ka sanya wani yayi hukunci, ka sa alƙali, ka kai ƙara gunsa, sai sun yadda kai ne mai hukunci a tsakaninsu, fi ma shajara bainahum, cikin abin da suka saba akan a tsakanin, wato ya faru na saɓani a tsakaninsu. Wannan ya ce abu kaza fari ne, wannan ya ce abu kaza baki ne. To ba su zama muminai ba har sai sun dawo gunka. A gunka amsar take, kai kadai, in ji fa Allah ta'ala. Yawwa, tunda kun ga kafin ɗin nan, inda wani zai shigo ciki, da ba kafin za a faɗa ba, sai a faɗi wani abun da ba. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake, shi kadai shine wanda yake wajibul ittibai. Ba a ce a je gun Abubakar ba, ba a je gun dukansu za su iya zama alƙalai, amma wajibin kowa, daga Abubakar har kowa, har mu, har nan gaba, duk a tattara abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauke shi shine mai hukunci a lokacin da nan yake dare. Fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan in kai hukuncin, kada kowa ya samu wani kunci a zuciyarsa dangane da hukuncin da kai, kowa ya sallama. Ashe da matsala dangane da imani in manzon Allah ya ce abu dama, sai wani malamin ka zo ya ce kai, ka bi hagu ma ba laifi, ai akwai inda za su haɗe. Kana da matsala. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda za a yi, to ka bar ra'ayin kowa, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, kada ka samu kaikayi a zuciyarka dangane da hukuncin nan da yi. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya miƙawa. Kada a samu sofa ne komai ƙanƙantar tirjiya a zuciyarka dangane da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya faɗa, to magana ta ƙare, kawai ka miƙa wuya, babu dawowa a ce babu appeal ko yawwa, ba appeal, dama ba Supreme Court, ballantana a yi wani abu, babu inda za ka. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to ka haƙura. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma har yanzu ya ce: falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Duk wannan ayoyin na san kun san su, mun taɓa karanta kuma a farkon muƙaddimar wannan tattaunawa dangane da mazhabobi. Allah ne yake faɗi subhanahu wa ta'ala, yana cewa: falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da suke saɓawa umarninsa, waɗannan da suke saɓawa umarnin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falyahdhar, su kiyaye, shine falyahdharu, su kiyaye, yadda yake tunda fi'ilin ya zo a farko. Falyahdhar, waɗannan da suke saba wa manzon Allah, to lalle su kiyaye, su ji tsoro. Menene zai same su? An tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Don haka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, natijarsa, sakamakonsa ɗayan biyu ne: ko fitina ko kuma me? Azaba mai raɗaɗi. Fitina a duniya, Allah ya fitine ka a addininka, kai intikasi gaba ɗaya ma mutum ya bar addini. Abu ne mai sauƙi mutum ya ma yi ridda saboda tsabar saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake. Shi yasa zaka ga duk hanyoyin nan da aka gina su akan saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an fi samun dama masu ridda a cikin su. Motsi kaɗan sai ga wani ya ce shi ya ma fasa addini, saboda dama natsuwarsa da Alƙur'anin da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka take sama sama. Don haka, don Allah, bayan Allah, a ji tsoron Allah, kar ya zama ana fifita maganar mutane akan maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin yadda a zamanin yanzu aka ɗauki san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama Wata bulala da ake amfani da ita wajen dukan wanda ba a so. Wajibi malamai da masu faɗakarwa su fi kowa tausayi kuma a wannan zamani. Wani zai mamaki wannan zancen da nake. Eh, su fi kowa tausayi. Zamani ne muke ciki na jahilci, jahilcin kuma ya yi wa mutane yawa, yadda abin da kake ganinsa mai sauƙi an sallama masa ma an saki shine gaskiya, shi yanzu a kansa ma ake tuhumar ka. To dole sai an yi haƙuri, an komo an yi mu'amala da mutane irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da mutane ɗin. A koma ta'alimi, a ilmantar da mutane, a gaya musu ga yadda gaskiya take. Na sani wannan zamanin namu yana cikin zamunan da za ka ce samun masu taurin kai da bijirewa da wahala ka samu irin wannan. To gaskiya in ka karanta tarihin baya duk an samu waɗannan abubuwa. Duk wanda suke fitowa ɗin nan da kyamar sunna, yaƙar hadisai da me, wallahi har yanzu ba wanda ya zo da wani sabon abu da ba taɓa faɗarsa a baya. Kun fahimci wannan zancen? Yana haka ashe ba abun tada hankali ba ne. Babu maganar tada hankali sam sam. Musulunci yana nan da tsaftarsa kuma kalau da shi, ba wanda ya ruɗe sai kai. Yawwa, sai kai. Na ce kai shine wanda ya fahimci ya ruɗe, to da shi ake. Sai ya gyara, sai ya dawo. Insha Allah ta'ala ba kowa a nan daga cikin ruɗaɗɗu. Malam As-Sindi shi ma cikin maganarsa yana faɗi dangane da wannan, yana cewa labbasa iblisu ala kathirin min al-bashar. Yace yana mamaki yadda Iblis ya cakuɗa wa mutane da yawa, mutane da yawa Iblis ya cakuɗa musu addininsu. Fa hassana lahum al-akhdh bir-ra'yi lal athar. Ya kyautata musu, ya nuna musu abu ne mai kyau a riko da ra'ayoyi. Yanzu zaka ga mutane da yawa in ka karanto hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ko a zamanin yanzu da kuke bibiyar reels ɗinku na TikTok da me, yana ganin Qur'ani ko hadisi yana da nan ya wuce, ai ya san wannan hadisi. Tsakanin da Allah haka muke ko ba? Nan da nan sai ka wuce, ai wani hadisin ka san shi, yana cikin arba'una tintini ka san shi, ka haddace. Amma kana ganin wani philosopher na India ya ce in an yi kaza ana kaza, ga wani equation za a haɗu da sai ka tsaya, sai ka mai da hankali, sai ka gama karanta sai ce gaskiya it makes sense, kuma ka tsallake hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan abu? Allah ya kyauta. Yace da yawa daga cikin mutane Iblis ya rikita musu, ya kyautata musu ɗaukar wasu ra'ayoyi, sun bar asar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi akwai wata albarka ta musamman a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda in kana karanta Qur'ani yanzu, in ka sake karantawa sai ka ji wata fresh ma'ana ta zo maka, in ka sake karantawa sai ka ƙara samu. To haka wannan fa maganganu kake karanta akan wanda ka fi son sa sama da kowa a duniya, ko ba haka ba ne? Duk duniya ba ka son wani ɗan adam da ya kai shi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To zancensa ya faɗi kaza da labaran abin da ya faru a baya, da abubuwan kiyama, maganar wutar jahannama, maganar aljanna, ya ake sallar dare, ya karatun Qur'ani, falalarsa da azkar. Ka tsaya ka fahimce shi, ka karanta, kuma ka sake dawowa kana karantawa, ka sake maimaitawa, sai ka je ka ƙara fahimtar wani abu wanda da baka fahimce shi ba. Shi ya fi kowa fa, ya za a yi wanda ya fi kowa ka karanta maganarsa kuma a ce baka fa'idanta ba? Kuma sai ka ji shaidan yana ƙosar da kai, kana jin ka ƙoshi daga maganarsa, to ai ka samu matsala. Haka duk lokacin da ka ji kana ƙyamartar sauraron Ƙur'ani, wallahi kana da bala'i. Duk lokacin da ka ji kana ƙyamartar sauraron hadisan Annabi sallallahu, to kana da bala'i. Allah ya jarrabe ka.
Amma daga an kawo wani mai iya zance, mai iya haɗa zance da zance, wani fa abun, kamar da nake faɗi wani lokaci a wani rubutu, philosophy is nothing but telling you what you know through another way ko in another way. Wani abu ne da ka san shi sai a fito. Shi yasa lokacin da za a gaya maka abu sai ka ce la ma'ana ya aka yi da ban gano wannan ba. To wannan kuma mai wannan maganar ba ta philosophy ba, zancen waye? Zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wahayi ake masa, duk zancensa gaskiya ne. Ya za a yi ka makara a ce a wannan makarantar ba kai a ciki? Allah da ya kyauta, eh, Allah ya kyauta. Sai ce wa auhamahum anna hadha huwa al-aula wal akhyar. Kuma shaydan ya sa musu wahamin zaton cewa wannan irin bin wannan ra'ayoyin da gabatar da su akan hadisai da riwayoyi daga sahabbai shine ma mafi alheri. Faj'alahum bisababi dhalika mahrumin anil amal bi hadithi khairil bashar. Ku ji wannan zance. Wannan shi ya sanya suka zama cikin waɗanda aka hana su yin aiki da hadisan khairul bashar, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum baya karantawa, kullum abin da ya saba ji shine a zauna a yi tatsuniya, wani malami ya ta karanto falalar wane da falalar wane da falalar wane, bai fa karanto falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya karanto wannan da wata tatsuniya da an shiga kaza da wane yayi mafarki. Kullum abin da aka cika maka kai kenan da shi. Kaga an bar ka rabu da aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai kyamatar hadisin manzon Allah ba za ka gan shi kuma yana aiki da hadisan ba a aikace. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so a riƙa yi na kyakkyawar mu'amala da nisantar zage-zage da magana mai kyau, da yin asuwaki, cike gemu, kula da tufafi kar su riƙa jan ƙasa, da waɗannan abubuwa, duk mai ƙin hadisi da wahala ka gan shi yana misaltuwa da su. Wasu za su ce wani ai zawahir ne kawai, ai zuciya ake zance. Ai zuciyar ce take alamar ta shine wannan abin da ka gani a waje. Wanda ya kyamaci wannan maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kullun so yake nuna muku baya tare da ita, saboda kar a tuhume shi, zaka sai ya daina. Kun ga ashe kenan baya tare da wannan abun, ashe kenan zuciyarsa bata ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kima ba. Sai ce wa hadhihi baliyatun min albalaya alkubar. Wannan kuwa bala'i ne daga cikin manya-manyan wato bala'o'i, ya zama an haramta maka wato aiki da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarka. Yace wa min a'jabil ujabi, mun kusa tsayawa, annahum idza balaghahum an ba'd as-sahabati ma yukhalifu as-sahiha min al-khabar. Yace abun mamaki shine in wato wani labari ya zo musu cewa ga wani sahabi an ruwaito daga gare shi wani abu da ya saba ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa lam yajidu lahu mahmalan, kuma suka rasa yadda za su fassara shi, fajawwazu adama bulugil hadisi ilaihi, sai su fassara cewa hadisin ne bai same shi ba. Lam yafqul dhalika alaihi, wannan bai musu nauyi su ce sahabi wani hadisi kaza bai same shi ba. Amma inda imamun mazhabar su ne aka ce bai aiki da wannan hadisin ba, ba za su ce hadisin ne bai same, sai su ce a'a, ai malam wane ya fi mu sanin wannan hadisi. Kun gane wannan abu? Kamar mun yi wannan zancen a zaman da ya gabata. To wannan shi ma wata matsala ce da zaka same su a gun a waɗanda Allah ya jarrabe su da irin wannan taklidi. Yawwa, kuma jarrabawa ce kuma musifa ce. Muna roƙon Allah ta'ala da ya shiryar da mu. Dole mu tsaya a nan, za mu tashi akan uslubi na uku a zamanmu na gaba insha Allah ta'ala. Daga cikin hanyar da waɗannan mutane suke bi wajen wato yaƙa ko ƙauracewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waɗannan matakai guda huɗu da muka ambata. Ya Allah, muna roƙonka kamar kullum, Allah ka shiryar da mu, Ka shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar da ka yarda da ita, ita ce hanyar da ka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita. Allah ka shiryar da mu zuwa gare ta. Duk abin da zai karkatar da mu daga gare ta, Allah ka karkatar da shi, kada ya zo ya taɓa mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka dukkan marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, waɗanda kuma ka karɓi rayukansu, Allah ka gafarta musu, musamman a babban limamin wannan masallaci da ya gabata, a babban yayanmu Kadi Bashir Ahmad. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mun yi wannan bayani a huɗuba da ta gabata, ma a darasi da Allah ta'ala ya sa muka dawo yau, muka ga mun maimaita masa addu'a, ba mu makara ba, kuma muna fata dukan yan uwa a ci gaba da masa addu'a. Allah ta'ala ya ba shi ladan abin da ya yi na ilmantarwa da jagoranci da hukunci da kuma nasiha da zumunci da kula mutane da damuwa da su da taimaka musu da dai kyawawan halaye da aka san shi da su. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.